Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 27. Riga Anta Hamida ta ɗauko ta miƙa mata ta ce, "A'a, sa riga ki je. Kar kuma zaman nasu ya zama a banza tunda na ce su jira, gaisawa kawai za ku yi." Karɓar rigar ta ta sa, ta zura hijab ɗinta tana mita cikin fullanci, don ita ba ta son ta bushe ba ta shafa mai ba. Gaba ɗaya ba ta son zuwa falon da za ta yi, don ita ba mai son a yi mata godiya ba ce. Idan ta yi wani abu ko wani nata yi, ya yi ne domin Allah ba don a musu godiya ba. Salamu alaikum, ta faɗi tana cire takalmanta a kwaridon da zai sada ta da falon. Amsa mata suka yi dukkansu. MJ da idanuwansa ke kan Maryama da Bashir da ke hira, ya waigo yana faɗin ina magana tashi ta makale saboda gaman ba zaton da idanuwansa suka yi. Shekaru 20 da ɗoriya bai canza komai na halittar fuskarsu ba, sai girma da wayewar da kowannensu ya ƙara. Am, am, ma, ya faɗi baki na rawa, idanuwansa cike tab da hawaye. Sakin labulen ƙofar Anta Hamida ta fashe da kuka, jin furucin bakin saurayin da take kyautata zaton Mujahid ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, haka ta dinga faɗi har ta saita nutsuwarta sannan ta shigo cikin falon. Har lokacin babu wanda ya magana a cikin Amata da Mujahid, sai ruwan hawaye da kowanne suke ambaliya akan fuskarsa. Da kyar ya sake iya buɗe baki ce, "Amma, kina nan? Kina nan happily? Kina nan a duniyar nan cikin farin ciki? Ko da yake, me yasa ma zan tambaya? Me yasa ma zan ambace ki da sunan da ɗanki ne kaɗai yake da ikon da zai faɗa a kanki?" Haɗiye kukan shi yayi, tashin hankalinsa ya ninku. Saboda ganin kukanta yake yi kamar fetur ne a cikin wuta. Zuciyar shi zafi take saboda bai ga dalilin zubar hawayenta ba. Cikin rawar murya ce, "Godiya na zo dama in muku, saboda alkhairin da ɗanku ya min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Yana kaiwa na ya miƙe, ya rusuna a gaban Afi ya ce, "Na gode yallaɓai. Ka yi min abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Ba na jin za mu sake haɗuwa saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Allah ya saka maka da aljanna mafificiya." Ganin da gaske fita zai yi, Anta Hamida ta yi saurin shan gabansa ta rungume shi tana kuka mai sauti. Babu inda za ka je Mujahid, wallahi ba zan taɓa barinka ka fita a nan ba, ba za ka fita daga gidan nan ba. Ƙoƙarin cire ta yake a jikinsa yana magana cikin kuka. Dan Allah, ki bar ni, ba na buƙatar ku a rayuwata. Da kuka gani kun ga wanda yake buƙatar wani gata? Na buƙaci gata a baya, ba ku bani ba. Yanzu ban ga dalilin da zai sa ku tsayar da ni ba, tunda dama ba sani na kuka yi sosai ba. Yadda yake magana cikin ficewar hayyaci ya sa alƙali miƙe ya riƙe kafaɗinsa cikin rarrashi. Bashir kuwa da Maryamu gurin Amma suka wuce, wacce kuka ya ci ƙarfinta. Kukan nata ma a cikin rai take yin shi, don ko muryarta ba ta fita. Yallaɓai, don Allah ka ce ta sake ni in tafi. Ba na buƙatar kowa a rayuwata. Wallahi na manta da su da daɗewa. Na manta ina da uwa shekaru 20 da suka wuce. Ban ga dalilin da zai sa ganin su yanzu ya canza komai ba. Ban gan shi ba. Ya ƙara shi yana kuka sosai. Raba jikin Anta Hamida alƙali ya da nashi, ya kamo hannun shi da niyyar ya zaunar da shi. Amma sai girgiza kai yana faɗin, "Wallahi ba zan zauna ba, ka yi haƙuri, ina matuƙar ganin girman ka. Ina Jalal?" Abin da Amma ta iya faɗa kenan cikin dashewar murya. Saboda ta san in dai Mujahid ya biyo kafiya irin tata, to fa ba zai zauna ɗin ba. Ganin bai da niyyar ba ta amsa yasa ta sake cewa, "Ina Jalal yake? Idan ka tafi ka faɗa mishi ya zo ya ga jinin shi. Ka faɗa mishi ya zo ya ga ɗan shi da na haifa bayan rabuwar mu. In bai zo don ni ba, dan Allah ya zo don Bashir." Durƙushewa Mujahid kamar wanda aka bige gwiwoyin shi da rodin ƙarfe mai nauyin gaske. Bashir ɗan uwan shi ne? Jinin Papa? Wani irin kuka ya sake fashewa da shi yana faɗin, "Kin cuci Papa, kin cuce shi. You left us all alone and he left the world for you. Ya bar miki duniya ba tare da ya ga jinin shi ba. Ya tafi da tunaninki a ran shi. Wace irin uwa ce ke? Kin ji dukkan daɗin da kika yi wa kanki fata bayan rabuwarku. I'm happy for you." Dudakiyar Afi sai da ya zub da hawayen tausayin duka su biyan. Miƙiya Bashir ya ƙaraso kusa da Mujahid. Hannuwan shi ya kama duka biyun suna kallon juna. Zai magana Mujahid ya hana shi ta hanyar rungumar shi da iya ƙarfin shi. Fuskar shi ya ɗago ya shafa yana faɗin, "Ba zan barka a nan ba, tashi mu tafi. Zan iya maye maka gurbinta, kai fiye da ita ma. Har gurbin mahaifi da bata barka ka ji daɗinsa ba. Ba mu kaɗai ta cuta ba, har da kai Bashir, har da kai." Girgiza kai Bashir ya ce, "Baka santa ba, ka yi mata fahimtar baibai. Ba haka Amma take ba." Na fi ka saninta, na san wace ce ita. Ko gobe idan ta ga wani da bai gamshe ta ba, za ta rabu da kai ne saboda buƙatar kanta. Ita mutum ce mai girmama muradinta sama da kowa. Tunda har ta iya tafiya ta banna a ƙarancin shekaru, babu abin da ba za ta iya ba.
Ka tashi mu tafi, ba zan taɓa iya kuskuren barinka a gurinta ba. MJ ya faɗi yana ci gaba da faɗin irin magiyar da suka yi mata shi da mahaifinsa, da wahalar da suka sha, zamansa a gurin Anti Sami har zuwa yadda ya samu mahaifiyar Ibada, wacce mahaifiyar shi ke tunanin ta hanyar fasikanci Papa ya same ta, wanda har hakan ya sanadiyar rabuwarsu. Kallon Amma Anta Hamida ta yi cikin tuhuma har lokacin ita ma hawaye take. Ajiyar zuciya mai haɗe da shishshiga Amma ta yi, ta kasa furta komai saboda irin ƙaryar da ta gindaya masa a lokacin don kawai kar a nemi Jalal. Kuka ma kasa yin shi tai, sai haɗiyar zuciya da take kamar za ta haɗi rai ta mutu. Jin mutuwar Jalal ya girgiza komai na jikinta. Gani take ma a yanzu ba ta da sauran amfani, saboda wanda take dakon zuwan shi har abada ba zai zo ba, bare ta ba shi haƙurin abubuwan da ta mishi. Banda sautin kuka babu abin da yake tashi a falon. Zagaye ta kukan MJ yayi, ya kama hannun Bashir suka miƙe tare yana faɗin, baka da wani abu mai muhimmanci da zaka ɗauka kafin mu tafi? Kallon Amma Bashir yake, wacce kamanninta ya soya saboda kuka, sannan ya dawo da duban shi gurin Mujahid. Ka yi haƙuri, ba zan iya bin ka ba. Zan zauna da Amma, saboda yanzu tana buƙata ta fiye da koyaushe. Fine, je ka. Awa 2 baya ban san kai jini na ba ne. Yanzu ma zan tafi ba tare da na saka a raina ba. Kamar yadda ta shafe mu a cikin tunaninta, ni ma haka zan shafe ka a cikin tunanina. Yana kaiwa na yasa kafa ya fita a falon da sauri yana kuka. Yana jiyo kiran da sa'an ta Hamida da Afi suke mishi, amma ko waiwaye bai yi ba, bare ya tunanin dawowa. Faɗa sosai Anta Hamida ta rufe Amma da shi, yayin da Maryama ta fito da gudu ta bi bayan MJ. Kafin ta ƙaraso inda yake har ya shiga motar shi saboda saurin da yake yi kamar walƙiya. Salima ma ta tsaya a bakin gate dan tana ganin fitowar shi ta biyo shi ko za ta iya kwantar mishi da hankali. Ganin Maryama ta ruga da gudu tana ƙoƙarin buɗe motar kafin ya tada, ya sa ta juya tana tsaki sosai. Mayya, Allah ya sa kare saurare ta. Ta ƙarashe tana koma cikin gidan don ta ba ina ta labarin abin da ya faru a ɓangaren Anta Hamida. Kwanta da kansa ya akan stiyarin motar ya fasa tada ta saboda shigowar Maryama. Kuka kawai yake na rashin mahaifinsa. Hango irin farin cikin da Papa zai shiga na labarin Bashir yayi da yana raye. Ya san da sai ya nuna Bashir gatan da ya rasa da daɗewa. Share hawaye Maryama ta yi ta fara magana cikin sanyi. Ta ce, na san magana ta bata isa ta sa ka sauya tunaninka ba. Ni ba kowa bace face baƙuwar da zaka yi ban kwana da ita a lokacin da zamanka ya ƙare ana. Amma dan Allah ka saurare ni in maka tunatarwa akan muhimmancin iyaye, musamman uwa. Ka sani haƙƙin uwa akan ɗanta mai yawa ne. Ta ɗauki cikinka na wasu watanni, tana baka abinci daga 'ya'yan itaciya da nononta, kuma ta bayar da gaba ɗaya rayuwarta domin kare ka. Sannan bata yi sanya ba tana mai yarda da kwana da yunwa, amma kai ka ƙoshi. Ta zauna da ƙishirwa kai ka sha. Ta zauna babu kyakkyawan tufafi, kai kuma kana da tufafi. Ta shiga rana kai kana inuwa. Saboda baka nono tana rasa bacci, ta kuma jurewa rashin baccin. Ta kare ka daga zafin lokacin zafi da kuma tsananin lokacin sanyi. Sannan ta jure dukkanin wata wahala domin kai. Ka sani ba za ka iya gode wa ni'imar uwa ba, ba za ka iya sauke haƙƙinta ba. Sai dai Allah ya maka taimako ya kuma baka dacewa. Duk abin da uwa ta yi, in dai bai saba umarnin Ubangiji ba, ɗa bai isa ya bijire mata ba. Ko da kuwa nauyin cikinka kaɗai ta ɗauka ta haife ka, ta miƙa duniya kai. Ka yi haƙuri ka je ka fuskanci mahaifiyarka, ka ji ta bakinta. So tari rashin magana a tsakani ke sa mu kasa warware matsalolinmu. Ka je ka yi magana da ita. Ta yiwu a cikin magana ta katsinci dalilinta na tafiya ta barku da kuma na rashin zuwa neman ku. Don Allah ka yi haƙuri, ba don halinmu ba. An san ta yi maka laifi, amma bata cancanci haka a gare ka ba. Tana buƙatar kulawa ku a lokacin da mutuwar mijinta ya riske ta. Allah kaɗai san halin da take ciki a yanzu. Har ta kai aya Mujahid bai ɗago ya kalle ta ba, kuma bai fasa kukan da yake ba. Minti 2 ta ƙara a cikin motar ta buɗe da niyyar fita tana share hawayenta. Soyayya da take mishi ita ta sanya ta zuwa ta faɗa mishi gaskiya. Ko ba komai, in ya ji magana ta za ta ji daɗin da za ta dawoma da shi har ƙarshen rayuwarta. Ko ba su kasance tare ba, ba za ta daina yi mishi fatan alkhairi ba. Na gode, ya faɗi a lokacin da ta sa ƙafar ta waje don fita daga mota. Ni ma na gode, ta faɗi tana ƙarasa fita daga motar baki ɗaya. Ciki ta shiga tana tafiya a hankali tana share hawayenta da ya ƙi tsayawa. Alamun shi ta ji a gefenta. Hakan ya sa ta yi saurin juyawa ta ga ko gizo yake mata. Murmushi ya saka mata, wanda ta mayar mishi ba shiri tana goge fuskarta, saboda tsabar farin cikin karɓar tunatarwar da ta mishi. Ni ya kamata in yi kuka saboda an yi min dukan shekaru. Ke kuma kin karya duk wani logon da ke da ikon nuna fushi akan abin da aka yi min. MJ ya faɗi kamar mai shirin sake yin wani kuka. Kyakkyawan murmushi ta yi, ta ce babu ramuwa ko nuna fushi akan iyaye. Sun riga sun sha gabanmu. Ka gode wa Allah da ya haɗa ku da alkhairi. Har suka iso falon bata fasa yi mishi nasiha ba, wacce ya san da ita ɓacin rai ya mantar da shi.
Wadda suka shiga Afi da Anta Hamida suna zaune suna tausar Amma bayan sun gama nuna mata kuranta. Alƙawari Afi yake mata akan zai iyaka ƙoƙarin ganin ɗanta ya dawo gare ta. Ganinsa tare da Maryama ya sa zuciyar shi ta yi haske, wanda har bai san sa'ilin da dariyar farin ciki ta subuce mishi ba. Anta Hamida kuwa miƙewa ta riƙo hannun shi ta dawo da shi kusa da Amma. Ya zauna a ƙasan kujerar da take kai. Bai kai ga fara magana ba ta sako da sauri ta rungume shi, ta fara rero sabon kuka kamar yarinya ƙarama. Tausayi sosai ta bashi, wanda hakan ya sa ya manta duk abin da ya faru a baya. A cikin kukan nata ne take bada labarin abubuwan da ya sa ta tafi, da irin famfon da mijin Anti Sami ya riƙa mata akan Jalal ɗin. Sannan ta ɗora da dalilinta na rashin zuwa da ƙaddara haihuwar Zuhura. Dosin isa dalilin da zai raba ta da Jalal. Kuma har safiyar yau tana tunanin Jalal zai dawo mata, ashe bata sani ba Jalal ya daɗe a cikin turɓaya. Roƙon Mujahid da Bashir take yi akan su yafe mata, saboda taurin ranta ya sa ta yi musu rashin adalci dukkaninsu. Rungume ta suka yi su duka biyun suna share mata hawaye, haɗi da faɗin sun yafe mata. Ta ma daina roƙon su gafara. Cike da farin ciki Afi da Anta Hamida suka yi wa Mujahid godiyar fahimtar muhimmancinta da yi har ya dawo gare ta. Sannan Afi ya musu nasiha sosai wadda ta ƙara kashe jikin MJ, ya sa shi ya yi laƙwas. Sai kusan 3:30 Afi da Maryama suka bar ɗakin, suka koma ɓangaren Innati. Assalamu alaiki, Anti Sami, Amma ta faɗi cikin rawan murya. Sunana na ‘'yan gayu, wace ce? Ina shi Mujahid ɗin? Anti Sami ta ce muryar nan wasai irin ta ‘'yan gatan iyaye da kuɗi da kwanciyar hankali ya ratsa. Amatullah ce. Amatin Jalal? Anti Sami ta katse ta da ƙarfi haɗi da miƙewa tsaye gabanta na tsananta faɗuwa. A tare suka fashe da kuka, Anti Sami tana faɗin ina kika shiga? Tunda kika tafi ko waiwaye biki ba. Kin tafi da haƙƙin bawan Allah. Kin tafi kin bar mishi soyayyar ki wacce har sai da ta yi ajalinsa. Me yasa kika yi haka? Baki kyauta ba Amatu. Anti Sami ta ƙara ce cikin kuka sosai. Amma ta kasa magana, kukanta ya dawo sabo. Tana jiyo Anti Sami na bata labarin halin da ya shiga tun tafiyarta har zuwa mutuwarsa. Da labarin da baban Jidda ya bata bayan mutuwar Jalal, wanda shi ma ya rasu shekaru 7 da suka wuce. Ya ce ki yafe mishi Amatullah, da tunanin neman gafara ki ya cika a bakin shi. Ki yafe mishi dan Allah. Wallahi na yafe mishi duniya da lahira. Samira kin yi abin da akwai ƴan uwa sai mai tsananin ƙaunarka ne zai maka shi. Ba ni da bakin da zan gode miki, sai dai in ce Allah ya biya ki da aljanna maɗaukakiya. Babu abin da ya dace da ke a cikin duniyar nan sai dai a aljanna. Ina Jidda, Allah sarki rayuwa. Yara nawa kika yi bayan Jidda? Amma ta ƙara shi tana share hawayenta. Ita kaɗai ce, sai ɓari so 3. Anti Sami ta faɗi tana ɗora da sai kuma Allah ya bani yara har biyu cikin ƙudurarsa. Muka zauna da su cikin amana. Ba su cutar da ni ba, ni ma ban cutar da su ba. Ba ni Mujahid in ji yaushe zai taho da ke. Ki zo ki ga daular ɗanki. Ki zo ki ga albarka da Allah ya sanya a cikin rayuwarsa. Kallon Mujahid da Bashir ta yi. Suna zaune suna cin abinci a plate ɗaya, Mujahid na bashi labarin mahaifinsu. Ta share hawayenta a karo na ba adadi, ta ce bari ya gama cin abinci. Insha Allahu za mu zo ko dan na ganki in sake miki godiya. To kin yi wani auren ne? Yara nawa kika haifa? Anti Sami ta sake tambayar ta cikin ƙaguwa kamar ta janyo ranar da za su zo Legas ɗin. Aure ɗaya ne, na haifi ya mace Zuhura. Kafin ita na haifi Bashir ɗan Jalal. Amma ta amsa mata cikin rauni da jiran tsamanin abin da ita ma za ta ce akan Bashir ɗin. Kukan kuwa Anti Sami ta ci gaba da yi tana ɗora laifin a kanta, haɗi da mata faɗa kamar za ta arbaki. Har cikin ranta ta so a ce Jalal ya san da wani ɗan bayan Mujahid. Sai dai ba su isa su canza rubutun Ubangiji ba. Hira yaushe gamo suka yi, kowa na ba da labarin abin daɗi da na akasinsa. Kafin kowannensu ya kashe waya cikin shauƙin son ganin juna. Mujahid bai bar gidan ba sai da ya gana da sauran 'yan uwan shi, su Shamsuddin da Zaharaddin, sai coach. Baya da basi bai zauna ya kwana a gidan, amma ya ƙi, saboda yana son fara shirye-shiryen tafiyar su Legas. Tare da Bashir suka fito don tafiya masauki su kwana tare. Har sun shiga mota Bashir ya tuna bai yi sallama da Maryama ba. Ya san tana gidan tunda ba ta yi mashi sallama ba shi ma. Haƙuri ya ba Mujahid ya fito ya koma cikin gidan da gudu. A waje ya same ta tana wanke fuska ta haɗi da murza idanta wanda ya ɗan kumburo kaɗan. Gara sa kusa da ita ya ce Maryama za mu wuce, tare da yayi Mujahid za mu tafi, a gurin shi zan kwana. Har cikin ran shi ta gano farin cikin ambaton yayin da yayi. Dariya ta ce su Bashir masu yaya. Yanzu yau yankan baya za ka yi wasu coach? Duk hirar da za su yi da daddaren nan baka ciki? Shi ma dariya ya mayar mata don ya san tsokanar shi take yi. Ya ce to ya zan yi? Abin da baka san kana da shi ba ka gan shi yau. Ai sai inda man ka ya kare gurin ganin bai kubuce maka ba. Mu je ku yi sallama tun da tare kuka zo. Goge fuskar ta tai suka fara tafiya tana ci gaba da zolayarsa. Daga ciki ta jiyo murya Inati tana faɗin ina kuma zaki?
Yanzu zan dawo Minister of Minding My Own Business. Maryama ta amsa ta da ƙarfi don dama tana jin haushinta. Ba yadda ba ta da ita ba akan ta je ta taya Amma murna haɗuwa da ɗanta taƙi. Sai ma ce mata ta wai ita ba ta shiga abin da babu ruwanta. Bayan su Salima ta biyo tana faɗin mu je mu yi mishi sallama tare Maryama. Wallahi na ji tausayin su. Sannan ne musu murna haɗuwar su. Kallon mamaki suka bi ta da shi, musamman ma Bashir da ba sa wa juna kallon arziki. Ita kuma Maryama ta gane nufinta na biyo su. Ita tana mamakin yadda Salima take yi akan maza. Tana ganin ma soyayya da take musu ne yasa Allah ya jarabce ta da rashin su. Har yanzu ta kasa tsaye da hankalinta guri ɗaya. Idan ta ga wannan gobe ta ce wancan yafi. Har suka isa gate ɗin ba wanda ya sake yin magana. Wai mutum ya ɗauko ka a gidanku ya zo ya yadda kai ya tafi ya barka? Babu komai. Maryama ce mai magana tana ɗauke idanuwanta daga kallon Mujahid, wanda tun fitowar ta suka makale idanuwansu guri guda. Dariya ya ce to ya mutum zai yi? Shi mutum da aka shiga motar shi da kyar, sannan aka ƙare mishi tanadi a hanya? Bashir, wannan aminiyar taka mafaɗaciya ce, duka ne kawai bata mun ba a mota. Amma duk zagin da ka sani a kaina ta ƙare shi. Ya ƙare shi yana neman ƙwari idanunta don gasgata abubuwan da yake karanta a cikinsu. Kasa magana tai sai ido kawai da ta kwalalo waje tana kallon Bashir, da shi ma dariya yake. Yaya Maryama ba za ta zage ka ba. Na san ta tun tana yar ficiciyarta. Ba ta da raina na gaba da ita. Baka gani ma girma take bani ba? Bashir ya faɗi cikin zolaya da ya san dole sai ta tanka. Baki ta buɗe tana dariya ta ce, kai, Bashir ba za ka kashe ni ba. Shiga mota ku tafi, Allah ya yafe maka. Dariya suka yi, MJ ce ta shigo ya mayar da ita. Amma ta girgiza kai ta ce kar ka damu, ya Ahmad zai biyo ya ɗauke ni. Wasa nake maka. To waye zai mun kwatance? Gashi wayata ba ta da Google Map. MJ ya faɗi cikin marairaice murya. Dariya Maryama ta yi, za ta yi magana ta tsinkaya murya Anti Zuwa a bayanta. Sai Maryama an yi sabon kamu kenan. Daga wannan ya tafi akwai wani standby kenan. Da kyau tasi. Ta ƙara shi tana ƙara wa MJ kallo cikin nuna jin zafi da hasada. Gaishe ta Maryama ta juya ta sallami su MJ sannan ta wuce cikin gida. Tana gab da shiga ciki ne ta ji muryar Salima tana faɗin MJ ba ta namba wayar shi su dinga gaisawa tunda ya zama ɗan gida. Ɗaukar min lambar ta a wayarka Bashir, waya ta ba caji. MJ ya faɗi yana tada motar. Faɗo lambobin ta yi Bashir ya rubuta su, sannan ya goge ya aje wayar ya ce na yi saving mu tafi yaya. Sai ka kira, Salima ta faɗi tana ɗaga masa hannu. Mai da dubanta gurin mahaifiyarta ta ce mama, insha Allah wannan kamun nawa ne. Ba fa saurayinta ba ne, ɗan ƙanwar Anta Hamida ne, shi ne Afi yake ta cusa mishi ita don ya ce yana so. Daga dukkan alamu bata mishi ba, dan har sun fito za su tafi ta biyo shi saboda tsabar maita. Ai ko da kin kankaro min mutunci cikin ƙawaye, irin wannan shi ake kira one in a million. Ke kin ga kyau? Kin ga idanuwa masha Allah? To bari ki ji, ko su walida kar ki faɗa ma, har sai mun yi ƙoƙarin da ya shigo hannunki. Mu je ciki, Allah ya miki albarka. Anti Zuwa ta ƙarashe cikin farin cikin da bata taɓa jin irinsa ba. Zuciya mai sauri har ta kai ta ɗaurin aurensa da Salima da irin hidimar da za ta yi na kece raini. Har suka isa ƙofar ɗakin Innata suna tattauna lissafinsa na dokin Rano. Bol ɗin wanke hannu Anta Hamida ta ɗauko ta miƙa baba tana ci gaba da bashi labarin Mujahid da Amatullah. Hamdala ya cike da farin ciki. Sannan suka ɗauko wata hira tasa ta soyayyarsu da bata tsufa. A kullum ƙara ƙaunarta yake yi saboda yadda take kula da shi da duk wani buƙatun shi. A cikin hirar ne yake bata labarin fasa auren Maryama da Munir. Dalilin ya faɗa mata, sannan ya ɗora da godewa Allah don halayen yaron san basu mishi ba. Ajiyar zuciya ta ce Allah sarki Maryama, kuma ko a jikinta. Ka san har da ita a artabun ba Mujahid haƙuri? Zan iya cewa ma ita ce ta sa shi ya sauko. Ni dai ina son yarinyar nan wallahi. Dadi ne ya mai da hankali gurin neman abun yi? Ai da babu abun da zai hana ban nema masa aurenta ba. Kasantuwarta cikin haular mutum alheri ne. Gyara zama ta ci gaba da cewa ni ko Alhaji zan yi ma Mujahid magana. In har ba shi da wata tsayayya, dan Allah ku ba shi Maryama. Hannu ya cire daga sakucen da yake ce in har ba shi da tsayayya me zai hana? Ai ke ma haɗa haula da ku alheri ne. In dai ba shi da kowa na bakin Hannafi na ci mishi albasa, dan na san ba za ki cutar da Maryama ba. Kina kiran shi ki faɗa min, ni kuma zan kira Hannafi in faɗa mishi. Kasa ɓoye farin cikin ta tai. Ta rungume shi tana godiya, haɗi da addu'a Allah ya sa Mujahid ɗin bai da wata kuma zai so Maryama. Ɗakinta ta koma gurin Amma ta labarta mata komai. Ita ma ta yi farin ciki da jin haka, sannan ta yi fatan Mujahid ɗin ba shi da wata tsayayya. A wayar Bashir suka same shi saboda tashi wayar a kashe take. Sai da Hamida ta gama inda indarta, sannan ta tambaye shi ko yana da wata wadda suka tsaye da magana aure ko kuma yake son ta a cikin zuciyarsa. Dariya sosai ya ce Northern Mothers, har an gano min wata kenan? To ni gaskiya ina da wacce nake so, ku yi haƙuri don Allah kar ku ɗaura min damuwa.
Jiki a sanya Anta Hamida ta ce, "Ba komai Mujahid, dama na yi maka sha'awar ta ne. A wannan zamanin samun kamulalliyar mace irinta abu ne mai wahala. Shi yasa muka ga dacewar mu haɗa ku saboda ka samu nutsuwar samun mace ta gari. Amma idan har ka amince da halayyar waccan ɗin, we are okay with it." Zama MJ har lokacin bai bar dariya ba, ya ce, "Wace ce ita? Wace ce mai sa'a da ke jiran zuwan ɗan fafa a haɗa su? In ka same ta sai ka fi ta sa'a Mujahid. To amma ka riga ka ba wata zuciyarka. Babu amfanin saninta." Anta Hamida ta bashi amsa cike da damuwar abin da za ta faɗa mijinta. Rintse idanuwan shi yana tunanin kamannin Maryama da yadda santa ya dami jikin shi. Sannan ya shiga jininsa yake neman rikita dukkanin lissafin shi. Ki faɗa min ko wace ce anti, wacce nake so ɗin ba lallai ta yarda da ni ba. Dan zuciyarta kamar tana gurin wani. Ko wace ce ki faɗa min, insha Allahu zan yarda. Ya ƙara shi yana da Allah ya sa ba Salima ba ce. Ko dai ba Maryama ba ce, ta zama wata daban. Maryama ce, Allah ya sa za ta maka. Buɗe idanuwan shi dan gani yake kamar a mafarki anti take magana. Waye da ya gani a kunnen shi ita ta sa shi sake rantsa idanuwan shi, yana hamdala a cikin zuciyar shi. Ko ba ta yi maka ba ne? Ya sake jin muryarta wanda ya dawo da shi cikin duniyar mutane. Na amince kuma ta yi min anti. Allah ya sa in yi mata. Ya faɗi a kasalance saboda yadda zuciyar shi ke bugu. Alhamdulillah. Allah ya sa zaɓin mai zame muku zaɓin alkhairi. Na gode Mujahid. Na gode da ka watsa min ƙasa a ido ba. Allah ya maka albarka. Anta Hamida ta ƙara shi haɗi da miƙa amma wayar ta fice zuwa ɓangaren mai gidanta. Ba shakka. Ta wani mawaƙi yake cewa mafarki ya zama gaskiya, buri ya cika. To dai wannan shine mafarki ya zama gaskiya. Burin MJ da Maryama ya cika. To sai mu ce Allah ya sanya alkhairi. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.